Domin samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar an ɗora. Za ku iya danna mana alamar like domin samun bidiyon mu akan Google.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, kana sauraron kafar ilimin noma da kiwo, kafa wadda take kawo bayanai akan hanyoyin da za a inganta harkokin noma da kiwo cikin bayani da yaren Hausa. Wannan kafa a bayananta da take kawowa, a baya mun yi bayani akan amfanin ganyen zogale guda takwas, wanda muka bayyana yadda za a yi zogale yake inganta harkokin kiwon kaji, kuma muka yi alƙawarin cewa za mu kawo bayani akan yadda ake amfani da ganyen zogalen domin a yi amfani da shi ga kaji. To, ga waɗanda suke sababbin shigowa zuwa wannan channel, su yi la'akari da danna mana subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa. Kana zan sake komawa baya a cikin ɗan bayanin da muka yi na wancan, waɗanda ba su samu bayanin sun gani ba, zan ɗan sake yin shimfiɗa domin mutum idan na yi bayani ya sake fahimta akan mahimmancin da ganyen zogale yake da shi akan kiwon kajin, da kuma irin sinadaran da yake lode a jikinsa masu yawan gaske. Kamar yadda bincike ya nuna, a jikin ganyen zogale kaɗai akwai vitamin masu matuƙar yawa, kamar vitamin A, kamar vitamin B, B1, B2, B3, B5, B6, B12, sai vitamin C, vitamin D, vitamin E da vitamin K, sai folic acid da kuma biotin. Sannan akwai sinadarai na musamman irin su calcium, chloride, chromium, copper, fluorine, iron, manganese, magnesium, molybdenum, phosphorus, potassium, sodium, selenium, sulfur da kuma zinc. Haka kuma a jikinsa akwai sinadaran da ake kira amino acid, wato sinadarai masu gudanar da tafiyar tsarin jikin halitta cikin daidaito wajen ƙara girma da ƙara nauyi. Irin su su ne kamar isoleucine, leucine, lysine, methionine, phenylalanine, threonine, tryptophan da kuma valine. Haka zalika akwai ƙarin wasu 10 irin su alanine, arginine, aspartic acid, cysteine, glutamine, glycine, histidine, proline, serine da tyrosine. Daɗi da ƙari, iya ganyen zogale yana ɗauke da ƙarin abubuwa masu nagarta wajen kiwon lafiya irin su chlorophyll, carotenoid, cytokines, flavonoid, plant sterols, polyphenols, lutein, xanthines da kuma rutin. Waɗannan irin sinadarai kaɗai sun isa su saka a kira ganyen wannan itace shakundum wajen kiwon lafiyar kaji. Saboda haka, wannan ya isa ga mai amfani da ganyen zogale ya yarda da irin tasirin da yake da shi akan harkokin kiwon kajinsa. Kamar yadda na faɗa a baya cewa zan yi bayani ne akan multivitamin, yadda za a haɗa multivitamin da ganyen zogale. To, sai ku biyo ni a cikin bayanin dalla-dalla domin ku fahimta meye vitamin ɗin, meye multivitamin ɗin. Vitamin dai su ne sinadarai waɗanda muka zayyana a baya irin su vitamin A, B, C da su vitamin K da su vitamin E. Multivitamin kuma shine haɗuwar gamayyar waɗannan vitamin ɗin da yawansu in suka haɗu, to su ne ake ce musu multivitamin. Multi shine da yawa. Don haka a cikin wannan bayanin zan yi bayani ne akan yadda za a haɗa irin waɗannan sinadaran da yawa da iya ganyen zogale a haɗi guda ɗaya kawai. Cikin waɗannan vitamin akwai vitamin C, D da E da K da kaji ke matuƙar buƙata wajen kiwon lafiyarsu. Idan muka ɗauki misalin vitamin C, yana maganin haki a tsuntsaye, kasala, mura da ƙara musu garkuwar jiki, musamman kaji. Akwai vitamin D, yana maganin shanyewar jikin kaji, rahin ƙarfin ƙashinsu, gaza tafiyarsu, yana ƙara musu girma da ƙarfin ɓawon ƙwai na kowane tsuntsu waɗanda suke yin ƙwai. Vitamin E da vitamin K suna ba da kariya wajen cutar naɗewar wuyan kaji. Don haka waɗannan kaɗai sinadarai, ko in ce vitamin guda huɗu, sun isa su ba wa mai kiwon kaji mamaki. Sai yadda ake haɗawa. Yadda ake haɗawa hanya ce mai sauƙi.
Ga mai kiwo wanda zai yi amfani da ita. Na farko da farko, za a nemi ɗanyen ganyen zogale sabon cira, sai a wanke shi, sai a auna giram 500. Sai a nemi lemon grass, ciyawar lemon grass, sai a auni giram 100. Sai kuma a samu tukunya wankakkiya mai tsafta, a saka ɗanyen ganyen zogalen nan giram 500 da lemon grass giram 100 a cikin tukunyar gaba ɗaya. Sai a zuba ruwa lita 3 kacal, a dafa na tsawon mintuna 30. Sai a bar shi ya huce, sinadaran su haɗe jikinsu su ɗanyi kauri. Sai a juye a wani abu mai kyau, mai tsafta, mai murfi, yadda za a riƙa ɗiba ana haɗa musu a ruwa. Idan za a baiwa kaji nama, wato broilers, sai a saka sirinji a zuƙi mil 30, wato 30 mil, a zuba a ruwa lita 1, a riƙa ba su na tsawon kwana 5. Idan kuma kaji layers ne, wato masu ƙwai, sai a ɗebi 50 mil, wato mil 50, a saka a ruwa lita 1, su ma na tsawon kwana 5. Da yardar Allah za a ga amfaninsa. Ga waɗanda ba su fahimci yadda za a auna ba, shine duk wanda yake da abin awo na wanda ake ce masa weighing balance zai iya amfani da shi wajen aunawa, ya fi masa sauƙi ya amfani da shi. Waɗanda ba su da shi kuma sai dai su yi dukake su auna. Domin neman ƙarin bayani akan zogale, za ku iya danna mana subscribe. A duk lokacin da muka ɗora bidiyo, za ku samu bayanin ku a nan take. Idan kun ji daɗin bayananmu, za ku iya ajiye mana bayani ta hanyar comment, ko kuma idan kuna buƙatar ƙarin bayani akan wasu abubuwan da za mu kawo muku a nan gaba da wadda muka yi. Sannan za ku iya tuntuɓar mu a shafukanmu na sada zumunta a Facebook, Twitter, Telegram ko WhatsApp, duk a Ilimin Noma da Kiwo, ko kuma ku ziyarci shafinmu na website mai suna iliminnomadakiwo.com domin samun ƙarin bayanai ko kuma tattauna da mu akan matsalolin da suka shige muku gaba. Bisalam.
Domin samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar an ɗora. Za ku iya danna mana alamar like domin samun bidiyon mu akan Google.